A faɗi shari'a ƙwaya ɗaya wadda jam'iyyar APC ta murɗe. Jam'iyyar APC ba ta murɗe ba, ba ta yi katsalandan ba.
Wasu 'yan Najeriya sun fara ƙorafi dangane da wasu kamun ludayi ko kuma manufofin gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu taku, da watakila za su iya cewa to ai gwara ma kotu ta soke zaɓen naku a bashi Alhaji Atiku Abubakar.
Cewa kamun lude kamar wanne kamun ludan?
Kamar batun ƙarin wato farashin fetur da tsadar rayuwa haka da 'yan Najeriya ke magana yanzu.
Insha Allahu wannan abu da aka yi da ƙarfin ikon Allah zai koma zai zama alkhairi.
Wasu suna cewa 'yan jam'iyyar APC ma a wasu wurare sun fara jin kunya haka su shiga mutane don ana goba musu, ana musu gori cewa ga abin da kuka zaɓar mana.
Wannan ba gaskiya ba ne, babu halattaccen ɗan jam'iyyar APC na gaskiya wanda yake da fatan alkhairi, yake fatan jam'iyyar APC ta yi abin arziki, yake fatan 'yan Najeriya su samu abin arziki, wanda zai yi wannan tunanin balantana har ya yi abin da kake cewa wai waɗansu na jin kunya su ce sun shiga. Ai duk wanda zai tallata jam'iyyar APC a kan maganar zaɓen mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Malam Bala a Tanimu Ashiru, wallahi babu wanda ya fi ni, ban ce ba wanda ya kai ni ba, amma dai babu wanda ya fi ni iya talla, kuma Allah ya sa 'yan Najeriya suka saya. Kuma ka gani nan gurin ɗaure-ɗauren aure jiya babu inda mu shiga ba a Maiduguri, mutane suna ta fatan alkhairi, ja mahaifata ta jihar Katsina tare da mutane da talakawa 'yan uwana muna ta tattaunawa bisa kan al'amuran rayuwa, kuma da fatan kamar yadda nake gaya maka insha Allahu Allah zai kawo mana agaji, Allah zai kawo mana mafita, kuma jam'iyyar APC in Allah yadda za ta fitar da 'yan Najeriya daga ƙangin da suke ciki yanzu.
A wani mataki mai kama da kandagarki ko kuma yi wa tufka hanci, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Alhaji Atiku Abubakar da jam'iyyarsa da yi wa takara ta PDP sun nuna fargaba akan yadda shari'ar zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ci gaba da wakana, inda Atiku da jam'iyyarsa ta PDP suke zargin ɓangaren shugaba Bola Ahmed Tinubu da ƙoƙarin yin katsalandan domin baiwa kansu nasara a kotu. To domin sanin hakikanin abin da ke faruwa ta ɓangaren jam'iyyar APC, muka gaito muku mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa Alhaji Ibrahim Kabir Masari. Ni ne Zaharuddin Umar Dutsen Kura da zan kasance tare da ku a wannan lokaci. Ranka ɗaya, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
To ya kuka ji da shi wannan zargi na jam'iyyar PDP?
To wannan gajiya muka ji da ranka da ma PDP dai. Wannan ai ranka da ma ce, kuma abu ne wanda dama sun riga sun saba. Irin abin da Bahaushe ke cewa doki mai baki ya fi gudu. Ba abin da ke gaban PDP sai irin wannan siyasar bakka da ƙoƙarin yaɗa farfaganda da ƙarairayi da shircin gizo da sharci faɗi. Amma dai gaskiya al'amarin shine su mai abin faɗi baya faɗa. So idan suna da gaskiya ba a shiga gaban mai shari'a a riga malam masallaci, wanda shi kankin kanshi wannan kuskure ne, kuma kamar ƙoƙarin yi ma ɓangaren shari'a katsalandan ne da neman yadda za a yi a ɓata ma mutane suna. Tun daga 2007 da mai girma Wazirin Adamawa kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Atiku Abubakar, ya fara tsayawa takarar zaɓen shugaban ƙasa, haka yake da wannan irin mutane masu yi ma ɓangaren shari'a katsalanda da neman ɓata musu sunannaki.
Amma dai gaskiya al'amarin shine ni da abin da aka ce yana gaban kotu, ga mutum mai cikakken hankali kuma wanda ya san abin da ake kira shari'a, wanda ya san abin da ake kira ya san abin da ake faɗin cewa ya kamata, ya san daidai, to ƙoƙari yake ya jira har lokacin da Allah zai sanya a masu shari'an nan su zo ga lokacin da za su yanke hukunci.
Wani zai ce idan babu rami me ya kawo rami, tunda dai kuna da hujjoji kuma ku kuna ganin ba kwa katsalandan, me yasa wasu suke ganin kamar ma a tsakanin hukumar ƙaraban shugaba Bola Ahmed Tinubu da shi kansa kamar abin an fara nuna fargaba haka kada nasarar taku ta subuce?
Kila su wancan ɓangaren da suke surutai su ne waɗanda suke fargaba. Amma mu ɓangaren mu idan ka tsaya ka natsu ka duba da kyau, babu abin da ya kama da fargaba a gare mu, domin mun san cewa dama ga Allah muka mayar da al'amuran mu, kuma Allah ya isan mana, ya tsaya mana, ya ba da mulkin nan ga wanda yake so a lokacin da ya ga dama. Wato shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Malam Bala Tanimu Ashiru. Saboda haka maganar ma fargaba ba da gare mu ba ne ba. Cikakken ɗan jam'iyyar APC ko kuma cikakken wanda ya san shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Malam Bala Tanimu Ashiru ya san mutum ne ba mai fargaba ba, ba mai jin tsoro ba, kuma wanda ya ɗauki al'amuran shi duka ya mayar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yadda cewa mulkin nan ga Allah yake, kuma Allah nan shi ke bayar da mulki ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, kuma ya ɗauka ya bashi. Saboda haka menene na fargaba?
Baka ganin kamar wasu 'yan Najeriya za su iya gamsuwa da wannan zargin, ganin cewa an daɗe ana zargin gwamnati mai mulki da ƙoƙari na murɗe shari'a, musamman irin wannan ta siyasa a Najeriya?
A to ai shine nake gaya ma, a faɗi shari'a ƙwaya ɗaya wadda jam'iyyar APC ta murɗe. Mutane ina jin suna da mantuwa ko kuma son zuciya ya yi musu yawa, idonsu ya rufe, ba su ji, ba su gani, banda wannan farfaganda da ƙarairayi da suke yaɗawa. Ina cewa kana nan a raye da hankalinka kaga cewa an yi zaɓe a jam'iyyar APC kuma a jam'iyyar adawa suka ci zaɓe, suka kayar da jam'iyyar APC kuma ta ba su mulkinsu. Waɗansu suka je kotu, kotun kuma ta ƙara tabbatar ma cewa waccan jam'iyyar dai ta PDP da aka ce ta ci zaɓe ta ci zaɓe. Jam'iyyar APC ba ta murɗe ba, ba ta yi katsalandan ba, ta bar wannan shari'a ta yi abin da ya dace. So sai a wannan ne domin sun faɗi zaɓe, gigin faɗuwar zaɓe, makancewar da suka yi ya hana su ga gaskiya, ya hana su ji gaskiya, ya hana su saurari abun da ko kuma su yarda da abin da Allah ya ƙaddara.
To amma Alhaji Ibrahim Kabir Masari, ku a ganin ku menene yasa kuke ganin shi Atiku Abubakar tsohon ɗan takara na shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP yake wannan zargin cewa kuna nema ku murɗe shari'a bacin ku murɗe zaɓe?
Shi ne na ce maka rashin yarda da ƙaddara da sanin cewar Allah ke ba da mulki ga wanda yake so a lokacin da ya ga dama. Illa iyaka, faƙat.
Gashi kuma tun kafin a je ko ina wasu 'yan Najeriya sun fara ƙorafi dangane da wasu kamun ludayi ko kuma manufofin gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu taku, da watakila za su iya cewa to ai gwara ma kotu ta soke zaɓen naku a ba shi Alhaji Atiku Abubakar.
Cewa kamun lude kamar wanne kamun ludan?
Kamar batun ƙarin wato farashin fetur da tsadar rayuwa haka da 'yan Najeriya ke magana yanzu.
Ɗan adam duka ajizi ne, kuma abin da babba ya hango yaro ko ya hau rimi ba ya iya kallowa. Amma dai da wannan muna ƙara ba mutanen Najeriya haƙuri da danna zuciyarsu da roƙon arziki cewa a ɗan ƙara ɗaga ƙafa, a ƙara ma wannan gwamnati mai albarka lokaci domin a ga iyaka gudun ruwanta.
Insha Allahu wannan abu da aka yi da ƙarfin ikon Allah zai koma zai zama alkhairi.
Wasu suna cewa 'yan jam'iyyar APC ma a wasu wurare sun fara jin kunya haka su shiga mutane don ana gwaba musu, ana musu gori cewa ga abin da kuka zaɓar mana.
Wannan ba gaskiya ba ne. Babu halattaccen ɗan jam'iyyar APC na gaskiya wanda yake da fatan alkhairi, yake fatan jam'iyyar APC ta yi abin arziki, yake fatan 'yan Najeriya su samu abin arziki, wanda zai yi wannan tunanin balantana har ya yi abin da kake cewa wai waɗansu na jin kunya su ce sun shiga. Ai duk wanda zai tallata jam'iyyar APC a kan maganar zaɓen mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Malam Bala a Tanimu Ashiru, wallahi babu wanda ya fi ni. Ban ce ba wanda ya kai ni ba, amma dai babu wanda ya fi ni iya talla, kuma Allah ya sa 'yan Najeriya suka saya. Kuma ka gani nan gurin ɗaure-ɗauren aure jiya babu inda mu shiga ba a Maiduguri, mutane suna ta fatan alkhairi. Yau ɗin nan ka gani a garinmu, ja mahaifata ta jihar Katsina, tare da mutane da talakawa 'yan uwana, muna ta tattaunawa bisa kan al'amuran rayuwa, kuma da fatan kamar yadda nake gaya maka, insha Allahu Allah zai kawo mana agaji, Allah zai kawo mana mafita, kuma jam'iyyar APC in Allah yadda za ta fitar da 'yan Najeriya daga ƙangin da suke ciki yanzu.
Ku a gwamnatance me kuke son ku cimma ne da janye tallafin man fetur ɗin nan da sauran wasu matakai da ake ganin kuna ɗauka don gyara tattalin arzikin ƙasa, amma kuma talaka ke ganin cewa abubuwa ne masu tsauri har ma sun fara taɓa masa rayuwa?
Allah shiga da Malam Zaharaddini, banda maganar harkar man fetur, ai babu wani abu wanda aka yi wanda 'yan Najeriya aka saba musu har suke ganin cewa an yi musu ba daidai ba. Wannan shi kaɗai ne abin da ya faru. Kuma ba ni so in koma in ce wani ke da laifi, wani ke da laifi, wani ke da laifi. A matsayinmu na gwamnati, kowaye ma ya aikata laifin dole ne mu mu ɗauka. Don haka jama'a Najeriya, a madadin mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, wanda duk yake ganin cewa an saba mashi bisa ga wannan hukunci da aka yi, a jama'a su yi haƙuri, kuma muna neman ƙarin alfarma ta lokaci wanda insha Allah ba daɗewa ba za a fara ganin alfanu da alkhairi da ke tattare da waɗannan abubuwan da suka faru.
To idan muka je ga ƙoƙarin kafa majalisar zartarwa ta ƙasa, ministoci, kamar wani hali ake ciki a halin yanzu?
A jama'a su ɗan ƙara saurarawa, in Allah yadda kafin Talata, Laraba, Alhamis, in Allah yadda za su ga abin da suke jira, sunayen majalisar ministoci wadda wannan sabon gwamnati za ta yi aiki da su. Kuma insha Allahu muna fatan Allah zai ba da iko ya tsaya mana, ya kama hannun mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya wajen zaƙulowa da rubuta mutanen da za su kasance ma demokaradiyyar Najeriya alkhairi, da gwamnatin tarayyar Najeriya su zama mata alkhairi, ga talakawan Najeriya su ma insha Allah wannan abun muna fatan za a zaɓo abin da zai zama musu alkhairi. So a ɗan ƙara haƙuri, wannan satin da muka shiga insha Allahu ba za a tsallake shi ba sai an fiddo da sunayen waɗannan mutane.
DW Hausa Hausa Hausa.